بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya zama wajibi a gare mu kafin mu ci gaba da karatu sai mun gabatar da ta'aziyyarmu ta wannan babban rashi da muka yi na wannan jagora, shugaba kuma uba, a maulanmu Shehu Ɗayar Usman Bauchi, wanda ya koma zuwa arhamar Ubangijinsa. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga dukkanin ɗaukacin musulmi baki ɗayansu na wannan ƙasa da wanda ma ba na wannan ƙasa ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi, ya gafarta masa, ya ƙara mai kusanci da shugaba. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya raye gidansa. Allah ta'ala duka abin da ya kafa na alkhairi, Allah ta'ala ya ci gaba da ɗorar da wannan al'amari. Allah kuma tabaraka wa ta'ala yadda suka wanye lafiya, mu ma Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ƙarfafe mu da yin ayyukan alkhairi. Allah ya kiyaye mu da aikata munanan ayyuka. Laifukanmu kuma gaba ɗayansu Allah ka gafarta mana su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine babban darasi da mutane ya kamata su ɗauka. Ya kun ga dai, mun ga dai yadda rayuwa take. Idan ka kai muntaha a cikin aikin kirki, to akwai ranar da za ka yi wafati ka koma ga Allah. Haka idan mutum ya kai muntaha a cikin mummunan aiki, to ya shirya akwai ranar da ko yana so ko baya so sai ya dakata. To saboda haka kaga abin da ya fi kyau mutum ya kama hanyar Allah. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi sun rayu tsawon shekaru masu yawa a cikin da'a ga Ubangiji da biyayya gare shi da kama hannun bayi su kai su zuwa ga Allah. To gashi sun koma ga Allah, sun tafi sun bar kyakkyawan ambato. To wannan shine abin da duk mumini ya kamata ya sa a gabansa. Ya bi Allah, ya bi annabi, ya so shugaba. Duk wannan karamar da ka gani an samu ba komai ba ne, tsananin ƙauna ce ga annabi, tsananin hidima ce da soyayya ta shugaba idan take lamunce kaga irin wannan karamci da Allah yake yi wa bayi. To Allah ya kai masa rahama. Allah ya kai rahama a gare su baki ɗaya. Allah ya jaddada musu rahama. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ƙara masa kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ɗan yi hutu na sati ɗaya na dalilin tafiya. To kuma muna cikin shimfiɗa wacce shi alƙali Iyal mai Ashafa kafin ya shiga cikin ashafar yake yin shimfiɗa don masu sauraro su san ina wai aka dosa, me za a yi a cikin wannan littafi. To shine abin da muka kwana a cikinsa.
ملهجين بصادق قولي قل الله ثم ذرهم في قولهم يلعبون.
Muka tsaya a gurin da cewa bil inqida'i ilaihi wa tawakkul alaihi yata'azzazuna. Ce su wa'annan bayin Allah yata'azzazuna suna buwaya ne a duniya bil inqida'i ilaihi, ta hanyar ya naka zuciyarsu zuwa ga Allah, ta hanyar zuciyarsu ta yanaka ba ta duban kowa sai Allah, ba abin da take duba. A dinga kashe wannan abin ɗin. Suna yanaka ne ta hanyar wato samun girma, suna samun girma ne ta hanyar yanaka su zuwa ga Allah.
Kaga wannan shine sirrin shugaba mafi girma. Shugaba duk halitta ba wanda ya fi shi dogaro da Allah. Isa a cikin sunayensa zaka jana ta Sayyidina Mutawakkil. Allah a cikin Attaura ma cewa isa mai tukal mutawakkil. Na raɗa ma suna ya shugaba, sunanka Mutawakkilu. Ma'anarsa shine wanda yake ba shi da komai sai Allah. Wannan sunan na annabi ya gagari duniya da shi. To in kana so kai ma ka samu haske, ka roƙi Allah, ka bibiyi gurabe na shugaba don ka samu wani ɗigo na sunan Mutawakkilu. Ka dogara da Allah, dogara da Allah. Idan da mutum ya san sirrin tawakkali da Allah, to duk arzikin duniya da lahira ya same shi. Ƙwarai. Don haka shugaba alaihi salatu wassalam, kaga ai saboda tawakkalin nan ba da shi ya buwaye ba. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi, bai duban wani Allah ba, ka ba wata damuwa. Shi ko Allah ba shine sirrin komai ba. To waye zai iya wannan in ba shugaba ba? To su waliyai bayan Allah, Allah ya musu wani ya yanki wani rabo babba a cikin sirrin at-tawakkulu alaihi, a cikin sirrin dogaro da Allah sai ya ba su. Sun dogara da Allah. Da haka a yau mu ma babban abin da ya wajaba a gare mu, mu samu dogaro da Allah. Ga dai abin da kafiran duniya suke tasan mu ƙasashen mu, ba ma ƙasashen mu ba, nahiyar mu da muke rayuwa, muke la ilaha illallah, muke tsaye da sallah, muke al'amuran addini, ba mu da wani al'amudi da muka jingina da shi sai shugaba Annabi Muhammad. To wannan damun kafirai yake yi. Wannan wato a tayyar wannan raƙumin ruwa na tsantsar sha'anin shugaba da ike murɗawa a yanzu, to wannan yana damun kafirai, ba sa jin daɗi, buƙatar su a dakata da wannan abu. To yi kenan sai a jujjuya zantuka, a jujjuya zantuka, addini so suke sai an shafe shi. Shi ku addini na Allah ne. Wannan Mutawakkilu ne ya kafa wannan addinin. Na haka wallahi ba za ku iya da shi ba. Ba dama. Ai da sirrin wannan tawakkalin aka kafa addinin. Da aka shi isa duk shirin da za ku yi ku kafurai, shirin ku alalace yake. Allah ne ya faɗa. Ce lan yadurrukum illa azan. To mu yanzu babban kalubalen shine yana gurin mu. Da gaske ne muna bin annabin? Shi mutawakkilin muna bin sa sosai. Ya zuciyar mu take kan lamarinsa? Warai wannan abin da ya wajaba mu duba kuma kenan. Amma ya gaya mana ya ce in kun bi wannan annabin da gaskiyar yadda nake so a bi shi, Allah ya ce lan yadurrukum illa azan. Yace na rantse da girma na dubuwaya ta, kafirin da yake doron ƙasa ko ya cika duniya da bama bamai ba zai iya cutar ku ba. Allah ya ce illa azan, sai dai su je bayan fage su dinga yi muku kyafce da idanuwansu, su dinga yi muku ƙaramar cuta ta hanyar rediyo da abubuwa, ana cewa ko yan kaza ne, ko yan kaza ne. Amma in dai ba ku bi shi ba, to kuma nan magana take inda ba daɗi. To a yanzu babban gatanmu a duniya shine mu ƙara ƙanƙame shi a nan annabi. Ƙwarai. Wallahi wannan shine sirrin, shine ismullahi al'azam. Wannan a riƙe hanyarsa, abubuwan da izo da shi, nan za a ga abubuwan ban mamaki malam. To sai Allah ya ce lahijina bisadiki qaulihi. Zaka ga su yare na bayin Allah, su wa'annan auliya waɗannan da alƙali ya faɗa, kullum zuciyarsu da bakinsu da halinsu zaka ga yana furuci da wata kalma ta Allah. Me yake cewa? Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abu. Haka Allah ya ce da shugaba, ya shugaba ce ne Allah kawai, ka kyala kowa ita fi wasa. Shikenan. Kaga kenan in dai ba shugaban aka bi ba, ayi wasa kenan. Dama Ubangiji ya ce ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun Wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce duniya wasa ce kurum. To kamar an tambayi Allah ina ne inda ba wasan ba, mu inda ba wasa ba muke nema. Sai ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga alhaqu nan ya taho, shi kadai ne tak. In dai kaga abin da ba wasa ba, to wannan annabin shine ba wasa ba. To magana ta kare malam. Allahu akbar. Amma in zallar rayuwar wannan filin ne, ai wasa ne babba da ƙarami. Me dalilin da ɗan adam zai dinga kera makamai yana ina shafe rayuwar ƴan uwansa? Wani dalili ne zai jawo haka in ba babban wasa da ƙaramin wasa ba? Filin duniyan ne ya kaɗan yadda su suna da sulɗani cewa lalle mu rage ku don mu samu gurin da za mu zauna? Ai babu ko? Tunda an ce kaso 71 da ruwa ya cinye a duniya ya rage kaso 29 ne. To a cikin kaso 29 nan yanzu mutum biliyan 8 ɗin da suke rayuwa a doron ƙasa, yanzu ko za su ƙara ninkuwa su kuma ƙara koma biliyan 16 adadin ɗan adam ɗin da yake rayuwa, to har yanzu ba za a cika kaso 5 a cikin 29 nan ba. 5 ma ba zai ciko ba. Haka za a busa ƙaho ba a cika ko'ina ba. To ya ɗan adam yake jin wai bari ya shafe waɗansu don shi ya rayu? Wannan wasa ai kaga ba hankali a cikinsa. Mu ku shugabanmu shine wanda yake cewa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaji. Amma ku kafirai ba ku san komai ba, ku wasa kuke yi. Mu ku Allah ya ce da mu ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga hujja ta nan ta bayyana. Waye hujja? Wani burhanu shine shugaba. To zaka ga su bayin Allah suna furici kullum da cewa qulillah, ko me yazo ka ce Allah, wallahi sai ka samu mafita. Sai ka samu mafita. Ka ce Allah, inda ka ce Allah da bakinka, ka ce Allah da zuciyarka, ka ce Allah da halayenka da al'amuran da suke kewaya ka, a kafi ƙarfin wannan duniyar dai. Ƙwarai, ba abin da zai zo ya hautsina ka. To,
فإنك كررت علي السؤال.
To kai ya kai wannan ɗan uwa, ka maimaita tambaya a gare ni.
في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Da ka zo ka roƙe ni ka ce in yi littafi, wanda shi wannan littafin da zan yi da kake so na yi ya ƙunshi bayani filla-filla akan ya haƙoƙin manzon Allah suke. Ka ji fa wannan littafi shine tambayar da aka yi wa alƙaliyar. Allah gafarta malam, Allah ka taimaka kai mana littafi wanda shi wannan littafin ba abin da za a ji, abin da zai bayani yaya haƙƙin shugaba yake. Ba fa tarihi za ka yi mana tarihin an haife shi shekara kaza shekara kaza ba, ba wannan muke tambaya ba. Ba tarihin yaƙe-yaƙensa za ka yi mana ba. A'a, ya ɗan adam ya kamata ya iya mu'amala da shi. Kaji mala. Bai za Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. To ya za mu iya mu'amala da shi yadda za mu girmama shi? Allah ya ce na yadda kun girmama shi. Ya za mu iya mu'amala da shi yadda za mu bi shi? Allah ya ce lalle na ga kun ji nauyinsa sosai. To saboda haka littafin da muke so kai mana kenan. Shine alƙali ya ce to kun ga tambayar da aka yi mun, aka ce wai dan Allah in rubuta littafi wanda littafin ya ƙunshi bayani akan haƙoƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To
وما يجب له من
akan haƙƙinsa ku sahabbai da kuka rayu da shi, to kar ka tafi ko'ina sai in ya tashi ya ce ya ma izini tafi. Idan bai ma izini ba ka zauna, ko me za a yi kanka tafi. Idan kuma za ka tafi to je ka ce shugaba ka yi min izini, ina neman izini, permission nake nema, ka yadda in je gida in dawo. Sai ya ce na yadda, Idan ya ce bai yadda ba, to kuma ka zauna. In ya ce kakka tafi, kuma ka zauna. Idan ya ce to je kan, to da ya tafin, in dai Allah ya yarda da kai, Allah ya ce to kai mun magiya in yafe masa. To ai ni na yadda ya ce ya tafi, to ya kana nan zai ce zai tafi gida? Ka neman magafara kawai. An ka neman magafara zan yafe mar. Saboda haƙƙinsa mai tsada, saboda lamarinsa mai ban tsoro, sallallahu alaihi wasallam. Ka gani. To ya za a yi a cikin littafin muna so a rubuta mana yadda abin da iwa jaba na tauƙirin shugaba, na jin nauyin samala wa ikiramin, da kuma ya za mu girmama shi. Shi ma muna so a cikin wannan littafi, duk littafin ya ƙunshi haka. Kaga dai rijalu, kaji an faɗi, zaka ji a ciki ana cewa Shehu Abdurrahman Sulami a cikin masu ruwaya a shafa. To shi Abdurrahman Sulami, tunda su ne suka ruwaito a shafan nan, kaga idan za a ɗauko kwari da bakansa, sai ya ce a ɗauko buta ne alola. In yi alola sai a bashi kwari da bakan. To ya wannan kwari da bakan daga ina ka samu ta? Yace a ba daga inda aka samu ta, a kasuwa na siyo ta. To kuma duk sanda aka ɗauka ya kai alola, sai ya ce ai na taɓa jin shugaba ya ɗau kwari da baka ne, shi yasa. To tun da ya taɓa ɗaukan ta, ni na isa in taɓa kwari da baka ban alola ba, saboda in yi wa waccan kwari da bakan ladabi ta shugaban. Saboda jin girman samala a cikin zuciya. To yanzu wannan in ya ga sharifai kuma ya zai yi? In ya ga Sayyida Fatimatu Zahra ya zai ji kuma a zuciyarsa? To.
وما حكم من لم يوفي واجب عظيم ذلك؟
Kuma sannan shi littafin nan, bayan kayi mana bayanin haƙoƙin annabi da ya za a ji nauyinsa a girmama shi, to kuma kai mana bayani menene hukuncin wanda da izo duniya saboda taurin kansa ya ƙiyabi wannan hanyar, ya tauye darajar shugaba ko kamar ƙwayar kamar kan farce ne. To muna so a ciki shi ma ka yi bayani wanda ice wa shugaba kaza, shi ma ya za a yi ma, me hukuncin wanda ya taɓa janabin shugaba?
أو قصر في حق منصبه الجليل قلامة زفر.
Ko kuma ba ma ya taɓa shugaba ba, a cikin matsayin nan nasa mai ƙasaita, mai hawan juna, ya tauye kamar reɗin farce, kama a cikin tifar yashi ya ɗauke ƙwallo ɗaya. Me hukuncin wanda ya yi wa shugaba haka a cikin matsayinsa wanda kowa ya san matsayinsa ba shi da iyaka? Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To wannan haddun a cikin wannan kasaitar matsayin da ba shi da iyakan nan, mutum ya zo ya ɗauki kaman ƙwayar zarra ya goge matsayin shugaba kamar haka, me hukuncinsa? Me hukuncinsa?
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Kuma sannan shi littafin da aka ce ana so na rubuta ɗin, aka ce ana buƙatar ba kawai maganganu na zan dinga faɗa kawai ba. Su rijalu tun daga kan sahabbai har zuwa zamani na, ya suka yi da wannan al'amari? Me suka faɗa akan haƙƙin shugaba? Me ya kamata a ji daga haƙƙin shugaba daga gurinsu? To in tattaro wa'annan zantuka su ma in zuba a cikin ashafattawa.
وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
Kuma idan in na zo bayanin, in dinga kawo misali don mutanen duniya su tabbatar cewa haka abin yake. In kawo misali in ce duk mutumin da ya ce maɓallin rigar shugaba ya dauɗa, a kashe shi. A kashe shi. Saboda ya shiga fagen da ba nasa ba. A hallakar da shi. Sahabi wannan Khalid ibn al-Walid da aka dawo daga yaƙi ya ga hularsa ta faɗi, sai ce a koma yaƙi. An dawo fa ya ce wallahi sai an koma. Aka koma yaƙi, ya dawo sabo fil, aka dinga ɗauki ba daɗi, sai da ya karɓo hular tasa.
Yanzu akan hula ka samu ka koma? Yace ba ku san me a cikin gashin shugaba ne a ciki. Ke wallahi duk duniya za ta kare sai na ɗauko gashi na, sai na ɗauko wannan hulatawa. Saboda abin da yasa akwai gashin shugaba a ciki. Kada in bari ya fada hannun da ban yarda da shi ba. Gashin ne a hannun na shugaba a cikin hular. Kuma saboda matsayin shugaban, tun ran da aka bashi gashin nan ya sa gashin nan a cikin hularsa, duk inda aka je yaƙi sai an ci nasara. Sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
Fa'alam akramaka Allah.
To yanzu wannan shine littafi wanda aka ce da alƙali Iyal ana so a yi. To shine sai alƙali ya ce ga duk yadda kuka ce kuna so ne littafin nan. To ya ce to duk ga shi kun faɗa, to ni kuma ga jawabi na. Fa'alam, kai sani, akramakallahu, ke bawan Allah. Allah gafarta malam, ka sani fa.
Annaka hammaltani min zalika amran imran.
Gaskiya ka dora mun lamarin da bazan iya da shi ba. Ka ce in yi bayanin haƙƙin annabi, ce billahi lazi wannan bazan iya ba. In faɗi yaya girman sa yake yadda ya kamata a girmama shi, wane ni da iya wannan aiki? Ka dora mun aiki matsananci, ka dora mun nauyin da bazan iya da shi ba.
Wa arhaqtani fi ma nadabtani ilayhi usran.
Kuma ka kallafa mun tsanani fi ma nadabtani ilai, cikin abin da kace na zo na yi wannan. Wannan aikin an gaya ma na wasa ne? Ba na wasa ba ne. Magana akan annabi sai an shirya mala. Eh, ko ka ce zaka hada maulidi ko zaka hada taro, ka san zancen annabi za a yi. To billahi lazi sai ka shirya, sai ka nutsu. Haƙoƙin annabi yana daga cikin haƙƙin shugaba. Idan za a yi sha'anin shugaba a tsaya a nutsu. Yanzu aka zo za a yi maulidi ana karanta sirar shugaba, kuma wai kaga an ɗauko wai za a raba shayi. Kaga wannan bai dace ba. Zancen annabin za a ji ko shayin za a ɗauka a sha? Ya ma ana zikiru kuma ka ɗau wani abu ka dinga sha. Ambatan annabi zikiri ne. To ya za ka dinga kana sallah ka dinga cin wani abu? To zancen annabi zikiru ne, munajati ruhinka yake yi da sirri babba. To ya za ka ɗauko wani abu ka dinga kuma rabawa ana hira ana duk wanda ya san yake yin haka bai san manzon Allah ba, bai san shugaba ba. Ko a wajen zancensa a dinga cewa ana tsalle-tsalle ana abubuwa, duk wannan ya fita daga da'irar sha'anin shugaba wallahi.
Na'am. Wa arqaitani bima kallaftani murtakan sa'aban.
Kuma sannan da kace in yi haka, ka hauhawar da ni mahaya mai wuya. Ka ce in je in hau dutsen nan mai nisan nan, Mount Everest, kaga ba zai hau ba. To ka ce wai nan zan hau, kamar haka kace in hau. To
Mala'a qalbi ru'ban.
To gaskiya maganan nan da ka gaya min ta firgita ni, in ji alƙali Iyal. Ka ce in yi wannan bayanin, ya ce wallahi na tsorata. Ka ce in yi bayanin haƙoƙin annabi, ke don gudun kan jiyan faɗi abin da ni ma ba haka yake ba.
Fa innal kalama fi zalika yastad'i taqrir usulin.
Domin magana akan haƙƙin annabi da magana akan abin da iwa jaba ga bayi na girmamawa ga annabi a gare su da jin nauyinsa da kuma hukuncin wanda bai ba da haƙƙin shugaba ba ko itauye masa ƙwayar zarra a cikin matsayinsa. Yace to gaskiyar magana a cikin nan tana buƙatar taƙarira usulin, asalai ilimi na asali sai ka san su, usuluddini sai ka san su, sai ka san usul, ka rairaye su, ka fahimce su, ka gane su, ina ne guraren siranta da ido baya gani, sai ka je an kama hannunka an kafa ma hannunka a gurin.
Domin kaga yana yin haka ko? Ai usul shine ɗayan ta Ubangiji. To waɗansu abin yake buga musu ƙwaƙwalwa. Yake buga musu ƙwaƙwalwa. Tauhidi a ɗayan ta Ubangiji. To duk abin da ya ratso ta nan a shafe shi ko zai bayu zuwa tauye darajar shugaba. Kaga yanzu akan abin da ake kenan. Kuma kaga wannan ba ku je kun samu taqrirul usulin ba. Yawwa, taqrirul usul ba ƙaramin aiki ba ne, addinin Annabi ko ba wasa ba ne malam. Wannan hand out ɗin da kake karantawa ba ta wadatar da kai ba. Ko littattafan laburaran ka ba su wadatar da kai ba. Sai ka je ka yi mu'amala da waɗanda su kuma sun kama gaba sun kama baya. Sun riƙe dama sun riƙe hauni. Sun aikata, sun san abin a karance, sun san shi kuma a aikace, kuma sun same shi zauƙan. Sannan Allah ya buɗe musu wasu ƙofofi kuma wanda alƙali ɗin zai faɗa yanzu. Amma idan dai kai a iya mujarradin karatun da kake na wannan, ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to kwaɓar da za ka yi ba ya ƙanƙanuwa ba ce. Kamar yadda ake ji a abubuwa suna faruwa a yanzu. Kwaɓa ce mai ƙarfi. Mai wannan usul sai shi sha'anin annabi sai an sallama mara. Shi dai tauhidin Allah ya ce in dai ka ga ɗayantuwa ta, to sai dai a haɗa ni da annabi. To shi ne ka samu wa tauhidi sosai. Amma ba haka ba, mutum ya halaka.
وتحرير فصول.
Sannan fasalai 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 na karatu sai ka rairaye su, don ka iya nan gurin baka je ka karanto can ba da sauran aikinka. A mas'alan nan ƙwaya ɗaya littafi 100 nawa ka karanta, fasalai nawa ka karanta. To bayan waɗannan kuma da waɗansu ulumin da kuma Allah zai buɗe masu.
والكشف عن غوامض ودقائق من علم الحقائق.
To kaji ba? Kaji sai an shiga nan. Sannan kuma bayan kayi taqrirul usuli, ka samu tahrirul fusul, wanda kafin ka gama wannan fa wani ma fa rayuwarsa ta ƙare malam. In ba baiwa Allah ba. Sai wa irin waɗanda Allah yi musu baiwa, waɗanda su ake kira fa malamai fa malam, su ne ulama'u, ba wai kauran a jama baki ka fassara ba, wannan wani abu ne ki kuma mai zaman kansa na daban. Amma malanta su ulama'un sun san suwaye su malam, waɗanda suka kai ga wannan jallin, to su ne su ake magana a nan gurin. Sun san, sun samu taqarirul usul, sun samu tahrirul fusul. To alkali iya ce to bayan nan sai kuma wal kashfa, sai kuma duniyar kashafi kuma. Bayan duk ka karanta wannan sai kuma ka tsaya halara kuma me za ta baka, me za ta buɗe maka a zatin manzan Allah, me za ta wata fitila za ta kunna ma ka dinga gani da ita. Yau yakan ce tanawwartuhu hatta tahayyartu. Nan gurin an tashi daga kuma taqariru kaza da kaza da kaza, cewa itanawwartuhu hatta tahayyartu inna ma jalalu rasulillahi hayyara fikriya. Nan gurin kuma zaka shiga, nan zaka shiga a samu kashafi an gawami ba na daga zurfafan ilmai, kashfu kenan. Amma baka je nan gurin ba, wallahi ba za ka gane komai ba. Za dai ka ga abin birnin gashi nan an kafa ma shi a gabanka, amma in an ce shigo kai bayani, kai ka san ba za ka shiga ba. Yanzu Ubangiji yana cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To yanzu nan gurin dan ka san tahrirul fusuli da taqrirul usulin, zaka iya bayanin nan gurin? Sai ka shiga duniyar wal kashfu an gawamiza, wajen kashafin kulle-kulle ilimai masu duka masu zurfi, da kuma Wato daqa'iq, siraran ilmai masu zurfi, min ilmil haqa'iqi, na daga ilimin haƙiƙoƙi. Shi kuma wannan ba a littafi ake karanta shi ba. Shi kuma baiwa ce daga Allah. Baiwa ce daga Allah.
مما يجب للنبي ويضاف إليه.
Na daga abin da ya wajaba a dangana shi zuwa ga manzon Allah.
أو يمتنع أو يجوز عليه.
Abin da ya wajaba ga shugaba a ce an raba masa, to wannan sai Allah ya ma kashe tukunna. Aw yamtani'u, ko kuma abin da ya hannu, aw ya juzu, ko abin da ya halatta a gare shi. Ai kaga duk a can za a faɗa ko? Alƙali Iyad ya ce yana daga abin da ya wajaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajibi wajibi sai ka tabbatar bai taɓa faɗa saɓani ba. Shine daidai min awwalid dunya ila akhiriha. In ba shine daidai ba, Allah ba zai ce qad ja'akumul haqqu ba. To tunda gaskiya ne shi ka tabbatar, to shikenan, tunda gaskiya ne ba zai taɓa faɗar saɓani ba. To duk wata magana in ta zo, idan ka gane ta, to Allah zai ma kashafi ka gane me ake nufi. Idan baka gane ba, to ja da baya, ka bar abin a tsaye a haka, ka ce kai ne baka gane ba, akwai sauran tafiya a kanka. Shine yanzu magana hadisi dai kaga ai alƙali Yaldi ya kawo misalai ko? Ya kawo misalai da ya ce mu sauka a nan a filin Badar. Aka sauka, kaga Hubabu ibn al-Munzir ba zuwa yi ba, ce to nan ne izini lalle a sauka a nan, ko za ka iya bani dama in ba da wata magana? Yace na baka dama. Yace to mu tashi daga nan, mu tashi, mu tashi daga nan. Eh, saboda me? Saboda kaman ruwa ina kusa da mu haka, a gaban mu yake. Idan an fara ka siyo kora su tura mu baya su mallake ruwan nan. Mu taho gaba, in muka matso gaba duk ruwayen nan sun koma bayan mu. Idan an fara yaƙi ba su da ruwan da za su sha, mu muna da ruwan da za mu sha. Sai shugaba ya ce haka yayi kyau, mu tashi daga nan ɗin. To alƙali Iyad sai ya matso maka ya gaya ma ya ce ka san cewa shine alhaƙu ko? Ka san shine gaskiya ko? To yanzu a nan gurin kada zuciyarka ta kuskura ta gaya maka abin da shugaba ya fara yi na farkon nan ƙasa ike da abin da Hubabu ibn al-Munzir ya faɗa. Da ka shiga nan an kwashe ma kafa mala. Ka shiga santsi, ka shiga cikin rantsi mai wahala. Wannan inda ya ce a saukan nan shine yafi daidai. Ya ninka abin da Hubabu ya faɗa sau miliyan 1000. To amma fikirar shi Hubabu ibn al-Munzir, ya za a yi wannan ruwa a fara kai sai mu je mu ji kishi ruwa, ka manta da 'yan yatsunsa da suke keto da ruwa? To kaga in dan ruwa ne ashe ba a tashi ba. Ba a tashi ba. To amma saboda ya nuna yadda za a haɗu gaba ɗaya, ya daɗaɗa zuciyar bayi, kowa iji yana ƙaunarsa, sai ya ce a tashi daga nan ɗin koma can. Kuma ya yi daidai hakan. Ka gani? To duk sai ka riski waɗannan abubuwa. A yi sallan nan ta azahar a ce Zilyadaini ya ce biyu aka yi sallar raka biyu aka yi izini aka yi, yanzu an yi wahayi ta dawo biyu ko mantawa kai? Kamilu Zati ya ce a ba ɗayan da aka yi wallahi ban manta ba ƙwarai. Kuma sannan Allah bai ce ta dawo biyu ba, saboda shine alhaƙu. To ya za a yi kenan? Wannan kuma ya fi ƙarfinka ƙwarai. Sai ka samu alkashfu an ga wamiza wadda ƙa'iq min ilmin haƙa'iq. To sannan ne sai ka ji wannan lamari ma banda ya ƙara zayyana maka shugaban a idan ka ba abin da za ka ƙara ji. To
ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة.
To sannan kuma yin magana akan wancan abu da ya shafi haƙoƙin annabi da maganar a yi kaza a rubuta kaza, ita yana buƙatar ka san Wai in an ce annabiyu ma a haƙƙin annabi me ake nufi? In an ce nan gurin akwai wani abu da alƙali iya yake so ya gaya wa mutane. Ka san annabiyu, me annabiyu ɗin da in Allah zai magana ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To wai shi annabiyun ma me ake nufi da shi? Ar-rasulu ɗin ma me ake nufi da shi? Yasa kullun na je gun maulidi nake ga wa ƴan uwa, kaga gurin nan da Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula annabiya al-ummiya, wala aiki ya cimma bayi mala, aiki da yawa. Wannan ar-rasula ɗin da kaji Allah ya faɗa, annabiya ɗin nan, al-ummiya ɗin nan, wannan ukun nan wallahi ya fi ƙarfin ilimin mutane gaba ɗaya. To shi sa alƙali a nan sai ce to kana buƙatar in za ka yi magana akan shugaba, wai shin ce masa da Allah yake annabiyu me ake nufi? Ar-rasulu da Allah yake ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. To wannan ar-rasulu din da Allah yake gaya wa shugaba idan zai magana da shi, me wannan ma'anar hakan nan? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, ya ce wastaghfara lahumur rasulu. Wannan rasulun nan malam babban zance ne malam. Wan nubuwat war risalati, ita kanta risalan ma me ake nufi da ita? Wan nubuwati, ita ma annabtan me ake nufi da ita?
والمحبة والخلة.
Kana buƙatar ka san da me ake nufi da mahabba da aka ce manzo Allah habibullahi ne. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, in da gaske ne kuna so na, inji Allah, wannan mahabbar to abin da za ku yi tana da wani ki ta samun mahabbata, abin da za ku yi ku bi wannan annabin, ku bi shi, ku bi wannan annabi. Kuma shugaba ka gaya musu ma da kanka, ba wai abin nan abin a ɓoye yake ba. Fattabi'uni, haka Allah ya ce, ku bi ni, ku bi ni, ba fa ku so ni fa tukunna ma aka ce ba, ku biyo ni. Abinda da ji Allah yana wattabi'uhu, ku bi shi da kyau. Ya dawo yana wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Ka san da biyayya da soyayya ai abubuwa ne guda biyu. Eh ƙwarai, kakka ce ai ma'anar san annabi da aka ce ai biyayya kurin ake nufi, baka san komai ba. Akwai mahabba, akwai malaman mahabba suna nan, akwai masana ilimin waɗanda Allah ya girka su a duniya, sirrin san annabi ne isa su yi wannan aiki. Wanda soyayyarsa ba ƙarama ba ce, ita ce sirri mai girma wanda duk komai idan an same ta yake samuwa. To me mahabba, me soyayyar makanta, wal khullati, me badadantaka.
وخصائص هذه الدرجة العلية.
Sannan sai ka gano keɓance-keɓancen wannan daraja maɗaukakiya da aka ce manzo Allah habibullahi ne, me ka riska akan cewa shi habibullahi ne? Cikin cewarsa habibu, za a iya zuba maka wasu larabi, a zuba maka waɗansu zantuka waɗanda duk kaifin bala'in ƙwaƙwalwarka sai ka gaji, sai ta dakata. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi, ya ce wa rasuluhu, sai hankali ya tashi. To ai ba kuma hadisai ba ne ko azantukan wasu malamai zaka ce ai ruwaya bata inganta ba, wannan ai an yi sabo. A wanda i halittar ne ya faɗa. Ce wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi, ya ce haka zaka ce wa rasuluhu zaka ce. Abin tausayi malam. Sai kuma wai daga wasu na cewa a cikin da na ji wani ya faɗa, ina jin kaman ba haka ba, sai na ga a cikin irin intanet ɗin nan wai wasu suna yin fatawa cewa nan gurin fa in addu'a za ka yi sayutina Allahu min fadlihi, kar ka sake ka sa wa rasuluhu a gurin. Sun gigita malam. Ah, to ai dama akwai iya inda in ka tsaya dole iya abin da za ka yi kenan. Ƙwarai, ce wa kakkace wa rasuluhu.
In dai a addu'a ne, amma a Qur'ani ne wai da tunda wai nan dole ne je ka faɗa. Allahu akbar. Yasa kaji addinin mu yana cike da yawan ambatan Allah, yawan fazkuruni azkurkum, fazkurullaha zikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Wannan yawan zikirin da kaji Allah ya faɗa, akwai abin da ake nufi da zai tasirin da wannan zikiri da wannan ambato zai maka zuciyarka ta. To nan kaga siraren ilimai ne ai da ƙayuku ne, domin kaka ce ai shi ma yana tarayya da Allah. A shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, amma wato kaman wato saboda tsananin ubudiyar tasa. Amma wanda ba shi ba bai kai sidratul muntaha a ubudiyya ba, sai an yi ma bayanin kowaye wanda an faɗa hadhihi darajatul aliyya, wannan darajoji na zurfafa wanda har sai an sarasumta da ba zai rubutu ba, ba zai rubutu ba. Sai dai kawai kai ta tafiya a haka kuma. Kogi ya cika kenan, kogi ya cika, sai shi a ƙasa ya cika kunnuwan bayi da ƙara, amma in ya cika dab da ruwa sai dai ka ji ƙara yana karya tsakonkwani a ƙasa, ana tura shi, sai dai ka ji tsakoyi ne suke ƙara, shi baya ƙara, yana karya su. To abin ya fi ma haka janabin annabi. Allah ya shirya al'amura akan shugaba, kuma yana so bayi su riski wannan sirrika don su ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata.
وها هنا مهامم فيحن.
To alƙali ya ce, to kaga wannan abin da ka ce a yi, to gaskiya magana akan waɗannan abubuwa na shugaba wata irin hamada ce, sahara kenan ko? Wani irin sahara ce fihun wacce take mai girman gaske wadda a doron ƙasar nan babu ita.
Taharu fiha alqada.
Yace ai nan gurin wani fili ne wanda tsuntsun durwa idan ya shiga wannan filin, ya ce wallahi bata yake yi, gigicewa yake, hey faɗo ma ya mutu saboda tafiya ta yi nisa a wannan filin. To amma wani tsuntsun ne sunansa alƙada, ɗairul ƙada. Ƙwarai wani tsuntsu ne wanda yake mai tsananin gudu malam, tsananin gudu. Yana nan shi an ce yadda aka yi shi a dai tsuntsayen duniya ba mai gudunsa kaf, ba mai gudunsa. Yanzu kana zaune in ya je yadda suka ba da misali shi ɗayar alƙada, idan kana zaune yanzu ga kana kallonsa sai ya tashi sai ya filla guje. Na tsuntsu shi kuma an gano shi ne a kwanan nan, shi ma shi al'adarsa da ya tashi sai ya sama can ita tafiya. To in kaga ya sauko sai bayan wata 6 zai dawo ƙasa, ya shiga cikin sama gaba ɗaya ya tafi, ba zai dawo ba. In barci ne a can zai yi a sama, ko abinci ma a can zai samu ya ci. Ya ike yi sai Allah. To ɗayar alƙaɗa sai alƙali ya kafa misali da shi. Shi ɗayar alƙaɗa shi ne mai kafirin gudu gudu. Sai ce amma idan aka samu tsuntsun durwa na da'irar masana soyayya, idan ya shiga wannan filin na shugaba kan ya ci 1 bisa miliyan ya faɗo ya mutu. Wallah ba za shi ko'ina ba. Wannan sha'anin na shugaba ba zai gano ba. Sai sallamawa sallallahu alaihi wasallam.
Wa taqsuru biha al-khuda.
Sannan kuma wannan hamada ta magana shugaba, wallahi wani gu ne da kafa tunda ma ake bata taba zuwa gurin ba. Masu cewa ai kun wuce gona da iri, to kaji alƙali ya ce wallahi ko gurin ma ba taba zuwa ba. Kwarai ba gonar da aka wuce, ba gonar da aka wuce, kuma har yanzu ba a ce komai ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa majahilu tadillu fiha al-ahlam in lam tahtad bi'alami ilmin.
Magana akan shugaba sunan gurin majahil. Majahil na gafa misali, Akwai gurare waɗanda suke ba majahilu ba. Yanzu kamar kai ɗan nan unguwan ne. To yanzu duk inda aka rufe idanka, aka kewaya da kai, aka buɗe ma ido, kana buɗewa kan ai sakan biyu ka gane ai nan guri kaza ne. To ma'alimu kenan. To shikenan sai aka rufe ma ido, aka rufe ma ido, kurin ana ɗaukan ka sai a cikin wani lungu a Kenya ya ka buɗe ma ido. To billahi lazi duk kokolwarka sai ka haƙura. Sunan gurin majahilu kenan. To alƙali Iyad ya ce magana a dajin halar shugaba to majahilu ne, in ka buɗe ido baka san ko ina ba. Ce ba za ka gane komai ba aka saka a wannan duniyar. Ya ce in lam tahtadi bi alami ilmin, to inda za ka samu gata sai dai idan Ubangiji ya maka baiwa, sai isa maka wasu tutoci, wasu alamomi da wasu layuka ijajja maka. Ya ce in ka zo nan ka tsallaka nan gun, za ka ga fitila ga ta nan koriya tana fitowa, to zo ka shiga nan gurin. An yadda in kana tafiya za ka ga jaddanja, to tsaya nan kakka tafi. To ba shi ne abin da ake yi ba kuma yanzu ko an kai ka can inda baka sani din ba, da ka ga jaddanja ka wuce gurin? Kaga ba ka wuce ba. To shine alƙali ilan yake faɗa a nan gurin. Sai za ka ga wani irin na ilimi, wani dutse ko wata tuta ta ilimi, to da ita ne za ka dinga ɗan samu, kana ɗan sa ƙafarka a nan, ka sa ƙafarka a nan. Shugaba akwai mukami malam.
ونظر سديد.
Da kuma nazari, ilimi wanda yake na daidai. Ka san akwai mai nazarin amma ba na daidai ba ne. Ƙwarai, yanzu da yawa mutane abin da suke gani akan shugaba, gashi suna ganin amma makafi ne su. Ba sani ba wallahi. Ba su san haka shugaba yake ba. Kuma su a gani suke akan gaske su suke. To sai an samu nazarin sadid. Su kansu malamai hatta a cikin waɗanda za su kai manzila ta ijtihadi, akwai fa sai an samu shin ma idan ka kafa hujjar tana yin daidai ko ba ta daidai ba. Abu kaza an ce hujjar ka ne, to a ɗauko ta, to daidai ne da ka faɗi kaza aka ɗauko kaza aka ce hujja ne, to hujja ce kuwa a gurin? Ko ku a ka ɗauko abu ne ka ɗora a inda ba muhallinsa ba. To sai an samu duk ka cika waɗannan ƙa'idoji. To ya an samu nazarin sadidin tukunna, duba ilimi wanda yake na daidai. Dan Allah yana nufin bawa da tashin hankali sai ya juya masa eriyar wannan ilimin nasa, ke duk koma da baya da baya kuma yake tafiya. Amma shi kuma ku yake gani ku ne da baya da bayan ku.
ومداهد تذل بها الأقدام إن لم تعتمد على توفيق من الله وتأييد.
Kuma magana akan shugaban nan wallahi wajen santsi ne. Santsi idan kafa ta hau zamuwa take yi. In lam tahtadi ta'tamid ala tawfiqin min Allah, sai idan an samu tawfiki daga Allah. To Allah muna roƙonka ka ba mu tawfiki. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka ba mu dacewa. Eh, Allah ka tabbatar da mu akan hanyar daidai. Allah ka ƙara mana soyayyar shugaba. Allah ka ƙara mana ƙauna annabi. Allah ka sa mu daga cikin masu yi masa ladabi. Albarka shugaba. Alhamdulillah gashi kuma mun dawo, kuma za a ci gaba da yin karatun nan insha Allah har zuwa kuma lokacin Ramadan in ya zo, wanda shi yake doso mu yanzu. To kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya saka wa maulan mu Shehu Ali Harazimi da alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ƙara mana imani, ƙara mana soyayya, ya ji kan magabatan mu baki ɗaya, sannan kuma ya ba wa marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai ƴan uwa waɗanda, akwai ɗan uwa a Katsina wanda mahaifiyarsa ta rasu, Malam Murtala, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Akwai rashe-rashe bayan ɗan hutun nan da muka yi da yawa, sun fi ƙarfin ma a lissafa su, amma duka muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah kai rahama kabarinsu. Akwai ɗan uwanmu Na wannan zawiya, Muhammadu Awwalu na nan sararin Awaisu, shi ma ranar Juma'a mahaifiyarsa Allah ya karɓe ta. Allah gafarta mata, Allah gafarta mata, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Yadda suka wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga shugaba.